Leader of the Honorable House, distinguished colleagues, Clerk and his team, gentlemen of the press, I second the motion moved by my colleague, Honorable Siraja Abdu Kwaskwaro, member representing Kaita constituency, for the construction of road from Abdullawa, Sabon Birni, Lafiyaro, Dono, Ɗantsara to Dankama, all in Kaita local government. I so second.
Ci gaban al'ummarmu da ke cikin karkara. Hanya ce wadda ta tashi daga garin Audullawa, saboda wancan gwamnati wadda ta gabata ta yi mana hanya tun daga Shinkafi ta shiga Ward 6 har ta shiga garin Audullawa. To inda ya zame mu lungu lungu ƙurya a ƙaramar hukumar Kaita shi ne hanyar da ta tashi daga Audullawa ta nihi Sabon Birni, ta shiga garin Ba'awa, daga nan ta hito ta dawo ta nuho Lahiyaro, daga Lahiyaro ta nuho Dono, ta nuho Ɗan Tsara, ta shiga Ɗan Tsaran Mai Garke, ta shigo cikin garin Dankama. Hanya ce wadda duk muna tunƙaho da ita yankin kasuwancinmu. Mai yawanci duk mutanen da muke mu'amala da su, waɗanda muke makwabtaka da su daga Mashi, Muduru, Makurɗa, duk wannan hanyar da ita suke amfani wajen zuwa kasuwar Dankama. Kuma wannan hanyar ita ce ƙarhin garin kasuwar Dankama. Daga nan ne ake kawo noma, makiyaya, Hilani masu shanu makiyaya nan suke kiyaye shanunsu su zama manya, su ɗauko su kawo kasuwar Dankama. Ana samun revenue da ita sosai. Mr. Speaker, mun yi tafiya da mai girma gwamna lokacin kamfen, an masa alƙawarin cewa za a yi musu wannan hanyar idan Allah ya ba mu wannan gwamnati, kuma gashi Allah ya ba mu ita. To shi yasa nake kira ga 'yan uwana 'yan majalisa da su goya min baya wannan ƙuduri na in samu ya wuce, ganin an yi wannan hanyar tun daga Audullawa har ya kai Sabon Birni. Saboda, Mr. Speaker, idan damana ta yi, wannan hanyar talakawanmu ko al'ummarmu ba su samun hanyar zuwa wajejen. Kuma kasancewa wurin ya yi lungu, kuma ga mutane makiyaya, kuma hanyar ta zama ɓarauniyar hanya. Muggan miyagun mutane ta nan suke shiga su ɗau dabbobin mutane, su ɗaukan musu kayan abinci, su aiwata ɓanna. Amma samun wannan hanyar za mu ƙara samun ƙaruwar security wuraren al'ummarmu su ci gaba da kasuwancinsu, kuma ana shige da hici, motoci kala-kala na shiga wurin. To mai girma Speaker da 'yan uwana 'yan majalisa, da Allah ina son a goya min baya domin samun nasara mai girma gwamna ya aiwata mu da wannan hanyar